Je makaranta amma kuma ba makarantar kuke zuwa ba, da kun fita da uniform daga gida za ku je gidan ƙawayenku, ko kuma wasu ma har gidan samarinsu suke zuwa su canja kaya su abin nan. Akwai waɗanda su kuma makarantar kwana suke, azin an ba su a hostel, amma kuma gabaki ɗaya ba rayuwar makarantar suke yi ba. Maza suna zuwa su ɗauke su ko kuma su je gidan ƙawayensu su zama, saboda a kwanan nan aka kawo wata yarinya ta je ta tare a ɗakin saurayinta, wanda har shi yana cewa tana yunƙurin ta kashe shi saboda wani ɗan saɓani da ya shiga tsakaninsu. Ta kai kimanin wata 5 a ɗakin, me ya kai ta kuma me take yi? Wannan ba rayuwa ba ce mai kyau, saboda da aka tambaye ta, ta ce iyayenta ba su san cewa tana nan ba. Dama ba wani uwar da za ta so ɗanta ya lalace sai dai sakaryar uwa. Saboda dama akwai wasu iyayen da su da kansu suke jefa 'ya'yansu a hallaka saboda kwaɗayi irin nasu da son abin duniya. Da yarinya ta fahimci cewa uwarta na son abin duniya ko kuma iyayenta gaba ɗaya har da baban nata, sai ta shiga wani hali wanda tana gani idan ko ta yi wannan abun.